عن المصطفى المختار من نواه عنه مع أن فؤادي كل خير، وإنه يثبت به الحق والحق لا يخفو، فإن كثر الأقوام أسرهم به، فبيني وإن باقي له الرأس والرفو، شتائي وصيفي هذا ذكر محمد، فإنه أكلني إما ذلكم النجم، أباني مراده فيه ذات والأوام، سيأتيه من المدح من بعده المدح، وحسين نفسه بصفات صفاته، ولمقول بالمصطفى لسنقه، وماذا على برهام يثني عليك يا محمد عين المدح يا من له الفتح، سمائي وأنسي إن ومن رمتني المحب له وجه، صلاة وتسليم على خير هاشم وآل وأصحاب بها يتلره، على المصطفى المختار من معشر الدين، صلاة وتسليم من الكل والقديم، فروض تجلى ذات أول عابد ووسيلة الأهوال بالبذر والقبض، سأضربه بالمدح إذا ظهرتنا مدى الدار عن قولي وفعلي وعن إرضي، نبي قبيل الكون وهدى ربه فصلى عليه ذات أفضل ذا الكرد، نبي أتانا فاتح وكاتم عليه سنة إلى كما به.
Ya lan kenu shi mana tsakumi. Da kui na bingi kana sake sani malmo ko san da lima.
Masoyin shugaba, Shehi Mansur Kaduna ne dole na gaida kai. Sufi ga gaisuwa ta, addu'ar ku kusa da ni na fito.
Wata na mata kun dan Allah kan kuwe. Iman Sir Kaduna kun yau dai kun dole ne. Sai dan in ji ga wallata in zauna dole ne. Ne duka yadda na zo ku ya Maulana.
Miƙa saƙo ga masoyin shugaba, Shehi Mansur Kaduna ni dole na gaida kai. Sufi ga gaisuwa ta, addu'ar ku kusa da ni na fito. Miƙa saƙo ga masoyin shugaba, Shehi Mansur Kaduna ni dole na gaida kai. Sufi ga gaisuwa ta, addu'ar ku kusa da ni na fito.
Wata gaskiya na wata yadda ke raina ku ji. Mansur Kaduna da kan raka ji. Wata ina wuce ka hausa kan kan ji. Wata daga narko ne, wata na ko ta ke gwaji waya bona.
Miƙa saƙo ga masoyin shugaba, Shehi Mansur Kaduna ni dole na gaida kai. Sufi ga gaisuwa ta, addu'ar ku kusa da ni na fito.
Allah saka da alkhairi. Sai na ƙarshe wanda za su yi muna suna da minti 3 su ma, Malam Abdulgani mai takama da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana da minti 3 shi ma, Daru Madahun Nabi.
Bienvenue qui nous sommes réunis ici Imam. Sufi Imam Kaduna. Abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka Sufi Imam Kaduna. Abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka. Allahu ga matasan Dar Madahunka sun zo.
Sufi Imam Kaduna.
Fatan mu kullum wajen mu ka ƙara ba mu ƙwazo.
Barka muke da sauka.
Gaisa da martabar ɗaba ɗaba mizu mizu.
Sufi Imam Kaduna.
Bienvenue qui nous sommes bénis recita Imam.
Sufi Imam Kaduna abin da faru tare. Tijjaniya da nisa muke ba barka da sauka.
Ƙara sabin salati na sai bil tsakamai.
Sufi Imam Kaduna.
Farko sai ta sabna.
Yaro da burin Irani. Barka muke da sauka. Shugaban halittar ka mai suna babu salami.
Sufi Imam Kaduna.
Ya sa sahabbai a cikin su ba ƙazami.
Sufi Imam Kaduna abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Nutsuwa da hankalin bayi.
Su ne su girke ka.
Sufi Imam Kaduna.
Sai Ahmad Tijjanin mu mai ɗariƙa.
Barka muke da sauka.
Sai mun zo mu take shirmi a gunka.
Sufi Imam Kaduna.
Sulmai nake ta roƙo adatar ismanka. Sufi Imam Kaduna abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Gausul Wara Abu Ishaqa baban Fatiya.
Sufi Imam Kaduna.
Ɗaliban sha'irai suna barar fasaha.
Mun yi ma maka da sauka.
Riko da babbar kalma ta la ilaha.
Sufi Imam Kaduna.
Abul Futuhi buɗe sirri sami yura.
Sufi Imam Kaduna abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Shaka Ibrahim Imam.
Gausi Imam Ismillah.
Sufi Imam Kaduna.
Sai wanda ya riƙe kafi dai tuna da Allah.
Barka muke da sauka.
Ko
Ga nutsuwa Sufi Imam Kaduna.
da kyan kamala. Lahura Nabi su duka ne da ruwa.
Sufi Imam Kaduna.
Abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Tun da zamanin nan da Imamu Baba Sufi.
Sufi Imam Kaduna.
Faɗin a kama Allah zuciya ta ƙara ƙarfi.
Mun yi wa muke da sauka.
Yasa wajen ka mutane ke ta dafi.
Sufi Imam Kaduna.
Ba kamar sanin tarihin sanyi da zafi.
Sufi Imam Kaduna abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Ya Imamu Sufi muna
Maka da gaske Sufi Imam Kaduna.
Kai ɗin masoyin ma'aiki ne.
Duhu da haske.
Barka muke da sauka.
Kalmar ka kowa mai ara azahar bata da sake.
Sufi Imam Kaduna.
Kohi muna tsara abarka ya mai kake Sufi Imam Kaduna. Abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Ya Imamu ga buga ka addu'a muke ta nema.
Sufi Imam Kaduna.
Roƙonka in kayo zai sanya mu ƙara girma.
Barka muke da sauka.
Addu'a ta dafayi za ka yi don mu samu kuma.
Sufi Imam Kaduna.
Sarki da tallafi don duban abun al'umma.
Sufi Imam Kaduna abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Tijjaniya
Ɗan Isa ka riƙe barka.
Sufi Imam Kaduna.
Sai suke yi ranar bai wata tsarma.
Barka muke da sauka.
Mafiya suna son su da aure da gaba.
Sufi Imam Kaduna.
Ranar sahi a ranar nan har ka karɓa.
Sufi Imam Kaduna.
Abin nufin rijalai Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Nijar gaba ɗaya mun maka maraba murabi.
Sufi Imam Kaduna.
Sarki muke yi muna yin godiya ga Rabbi.
Mun yi wa muke da sauka.
Samun ka mun ji daɗi sai ta fi ƙarfin rabi.
Sufi Imam Kaduna.
Tun da ka iso yau ka dawo gobe da jibi.
Sufi Imam Kaduna abin nufin Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Alhamdulillah.
Baitin namu bai da nisa.
Sufi Imam Kaduna.
Malalar madahu na cikin garin ɗan Isa.
Barka muke da sauka.
Fatar da su sai bishiyar mu ta yi rassa.
Sufi Imam Kaduna.
Bayan mu wanne fansa, Sufi Imam Kaduna. Abin da farja Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka. Sufi Imam Kaduna, abin da farja Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka. Abin da farja Tijjaniya ɗan Isa, mun yi ma barka da sauka.
Bienvenue, nous sommes
Béni de Sita Emma.
To, Allah saka muku da alkhairi. Mun sarai 'yan Daru Madahun Nabi a bisa kan ala ra'asihim Malam Abdulgani mai takama. Yanzu kuma za mu maika abin magana ga wajen Shehu Malam Hashim Bakwasa mai Inyas. Zai ma Shehu barka da zuwa, sai a maida magana wajen Maulana insha Allah. Shehu Malam Hashim, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم يا إخواننا المسلمين والمسلمات. Muna gode wa Allah maɗaukakin iko da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar da muka sadu da abin ƙishirwanmu, kuma za mu warke daga ƙishirwar da muke da ita. A daidai lokacin da muka zauna tare da wannan babban baƙo, babban shehi, ko cikin shehunai akwai manya, akwai ƙanana, kamar yadda Allah ya ce annabawa ma, walaƙad faddalna ba'dal nabiyina ala ba'd. To haka ma maluman ma, to za ka ga an fifita wasu akan wasu. Ba ƙoƙarin mutum ba ne ba, Allah ne ke naɗa wanda ya ga dama. Innal fadala biyadillahi yutihi man yasha. Kuma alhamdulillah, abun ba kamar yadda mutane suka sani ba, kamar a ce wane ɗan wane a gari shine za a ba abu. A'a, shi Allah ba ruwan shi. Wanda ma ba a san shi ba ko ba ɗan su kowa ba, sai ya ga dama ya ɗauki abin da kuma kowa bai da shi kuma ya ba shi. To idan Allah ya baiwar shi, dole ne ake sallamawa. Sannan kuma mutum bai kirari ya ce ni wane ne, ko kuma ni na san kaza ko ina da kaza. A'a, Allah ke gwada shi, sai kowa ya gane yana da shi. Saboda haka ba sai na yi surutu da yawa akan Shehu Mansur ba, kowa ya san shi a nan wurin. Sai dai tunda an ce in ce wani abu akan shi, sai in ce. Hausawa suna cewa wai ana jiwa tsuntsu biyu da dutse ɗaya ko? To mu tsuntsaye uku ma muke da su wanda za mu, amma su ba jiwa su za mu yi ba, za mu nemi albarkar su, za mu nemi albarkar su da dutse ɗaya. Wato za mu nemi albarkar su da zama ɗaya. Za mu nemi albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za mu nemi albarkar Shehu Ahmad Tijjani, kuma za mu nemi albarkar Shehu Ibrahim, kuma duk ƙarƙashin halarar Shehu Mansur Kaduna. Saboda abun guda ne, amma ba kowa ya sani ba. Allah yana cewa, wato, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ayyamma tad'u falahu.
To ana cewa Asma'ul Husna ne gaba, amma su wasu suna tsayawa falahu ɗin kawai. Eh, saboda in ka duk abin da ka kira to ɗayan ne, amma ba kowa ya sani ba. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. Idan muka kira Shehu Mansur, kujerar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka. Idan muka ba shi kujerar Shehu Ahmad Tijani ya hauta. In muka ba shi kujerar Shehu Ibrahim ya hauta. To balle kujerar Shehu Mansur Kaduna wanda tashi ce. To kaga duka wayannan suna hannun shi. Kenan wasu za su saurari Annabi Muhammadu, wasu kuma Shehu Ahmad Tijani za su saurara, wasu Shehu Ibrahim, wasu kuma su saurari Shehu Mansur. To ga yanan dai inda duk zuciyarka ta kama shi kenan. To gashi mun zo wannan arzikin ya sabka a gurinmu, kuma mu ne aka sauka saboda mu. Kar ku ga ba mu da yawa, a'a muna da yawa. Shi Shehu Mansur ya san mu masu yawa ne a nan. Dan akwai bururu da yawa haka, to ba yawa ba ne. Da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tanakahu tanasaru li'afarahu bikum yawmal qiyamah. To wannan hada kafirai a ciki? Babu. Da ya ce ku yi aure ku yi yawa don in yi alfahari da ku ran tashin alƙiyama. Tun daga lokacin da aka koma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu, duk wanda ke bulbushin duniya al'umma Annabi Muhammad ne, ko ya bi shi ko bai bi shi ba. Yace ku yi ta aure ku yi yawa in yi alfahari da ku ran tashin alƙiyama. To ai ba da kafirai zai yi alfahari ba, a'a zai yi alfahari ne da musulmai waɗanda suka yi imani da shi. Kenan ba yawa ake nema ba. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabir. Idan muka yi haƙuri muna ‘yan kaɗan, kuntum qalilan fakassarakum. Saboda haka mun gode ma Allah, kuma muna gaya wa mutane kullum idan aka samu irin waɗannan bayan Allah akwai hadiya. Su ba ana masu hadiya don talauci ba ne ba. Ka san dai wannan motar da ka gani ta Shehu Mansur, cikin mu nan wani wallahi ko ni dai in na samu kuɗin ta ban ƙara hitowa waje. Kila hawa da zan sa ana mun a ƙofar gida. Zan sa kawai hawa da ƙofar gida komai a yi min kuɗin kawai a ban na motar nan. To kuma ba ita kaɗai ba ce, suna da yawa. An dai ɗauko wannan an taho da ita ne. To kenan ana ba su abu ne saboda neman albarka. Shi sa ake hadiya kamar yadda Allah ya Allah ba talaka ba ne. Amma cewa wa man yaqridu la qardan hasana, ya ce wa zai ba Allah rance. Sannan kun sani Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce akwai wasu ƙwayaye da ya bari ana ƙyanƙyasar su ko? To an ƙyanƙyashe su a Kaduna har ga ɗaya a ciki. To irin ƙwayayen Shehu Ibrahim, duk mai son Shehu Ibrahim da ya ga wa'annan ya samu ƙwayayen da Shehu Ibrahim ke cewa fa inna khuludi lil anami sa'adatan falan yashqa yawman man ra'ani wa khadiya. Ya ce rubuce-rubuce na ko kuma tattakawa ta inda na jajje ko ‘ya'yana ko kuma masu ga su nan dai, shi dai Shehu ya faɗa. To duk su malam su suka sani, mu dai karambani ne muke. Ya ce duk wanda ya ga ko rubutuna ko ‘ya'yana ko masoyana irin su Shehu Mansur ɗin, ya ce to sa'adatin su alheri ne, arziki ne lil anami, ba wai sai mutane ba, anami gaba ɗaya. Kun ga yau gaba ɗaya har kiyashin garin nan, to mun samu sa'adatin arziki saboda ga rubutun Shehu Ibrahim ya zo mu. To me ya kamata? Sai mu yi hidima ko? Wannan hidima da za mu yi kanmu ne za mu yi wa. Duk abin da muka yi kanmu ne muka yi mawa. In kai abin kirki kanka kai mawa. Saɓanin haka ma ba mu san shi a nan. Abin kirkin kawai muke so Allah ya sa mu ta tsayawa gare shi. To a nan zan dakata saboda ka azurwa ga dai Shehu, kowa ya kakkaɓe zuciyarsa, ya yi saurare na amfani, ka samu kalma ɗaya wurin irin wa'annan. Kun ji abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahum qaumun la yashqa jalisuhum. So sai irin mutane ne duk wanda ke zama tare da su ba zai taɓe ba duniya da lahira.
Allah ya ba mu arzikinsu, Allah ya ba mu albarkacinsu, kuma Allah yanda ya kawo su lafiya, inda za su Allah ya kai su lafiya, kuma Allah ya dawo da su lafiya, Allah ya haɗa su da mutanen da suke so kuma su suna son su, albarkacin Annabi Muhammadu. Waɗanda ba su ƙaunar su kuma Allah ya musu maganin su, in masu shiryuwa ne Allah ya shiryar da su, su ma su dawo, albarkacin Annabi Muhammadu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na zakirai za mu fara zikiri, sai a ɗaga murya sama. Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
Allah, Allah, Allahu, Allah, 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 Allah.
Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
Allah, Allah, Allahu, Allah, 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 Allah.
Allah, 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 Allahu, Allah, Allah.
Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
Allah, Allah, Allahu, Allah, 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 Allah.
Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
ألا فاشهدوا أني
أحب محمد.
الله، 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 ألا فاشهدوا أني أحب
محمدا.
وأبغض كفرانا كنار تلهب.
Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
ألا فاشهدوا أني
أحب محمدا.
الله، ألا فاشهدوا أني
أحب محمدا.
ألا فاشهدوا أني
أحب محمد.
الله، ألا فاشهدوا أني
أحب محمدا.
وأبغض كفرانا كنار تلهب.
Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
أبرق بدا نحو
المرابئ يلمع.
الله، أبرق بدا نحو
المرابئ يلمع.
الله، برق بدا نحو المرابئ يلمع، فهب امرأ إذ يلمع البرق يدمع.
Allah, Allah, Allahu, Allah, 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 Allah.
أبرق بدا نحو
المرابئ يلمع.
الله، أبرق بدا نحو
المرابئ يلمع.
الله، برق بدا نحو المرابئ يلمع، فهب امرأ إذ يلمع
البرق يدمع. Allah,
Allah, Allah, Allahu.
Allah, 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 Allah.
لمعت بوان الويك
هجت صبابة.
الله، لمعت بوان الويك
هجت صبابة.
الله، لمعت بوان الويك هجت صبابة، ورقراق دمع ساعة الحي تهجأ.
Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
لا تذكر أيام صبا لا تذكر أيام
وهي قد مضت. صبا وهي قد مضت.
لا تذكر أيام صبا وهي قد مضت، ولم يبق إلا لوعة وتوجع.
Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
سقى الله أرضا
بالمدينة إنها.
سقى الله أرضا
بالمدينة إنها.
سقى الله أرضا بالمدينة إنها، محط رحال فيه خرقي يرقع.
Allah, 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 Allahu, Allah, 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 Allah.
ديار حبيب الله
وهو أمينه.
الله، ديار حبيب الله
وهو أمينه.
الله، ديار حبيب الله وهو أمينه، ديار بها تلفى مرافق أجمع.
الله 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 الله.
ديار لمن هوى الفؤاد
بحبه.
ديار لمن هوى
الفؤاد بحبه.
الله ديار لمن هوى الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعا ومرتأ.
الله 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 الله.
ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة. ديار لأعلى الخلق
خلقا وخلقة.
الله ديار لأعلى الخلق
خلقا وخلقة.
الله ديار لأعلى الخلق
خلقا وخلقة.
الله ديار لأعلى الخلق خلقا وخلقة. ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع.
الله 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 الله.
وأكرمهم نفسا
وسهرا ونسبة.
الله وأكرمهم نفسا
وسهرا ونسبة.
الله وأكرمهم نفسا وسيرا ونسبة وعلما وآدبا وأتقى وأخشى.
الله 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 الله.
فقد كان خير الخلق
مفخما.
فقد كان خير الخلق
فخما مفخما.
الله فقد كان خير الخلق
فخما مفخما.
الله فقد كان خير الخلق فخما وفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلؤ.
الله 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 الله.
وأزهار لون أدعج الله وأزهار لون أدعج
العين تزدري. على العين تزدري.
الله وأزهار لون أدعج العين تزدري بعين محات في الخميلات ترتأ.
الله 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 الله.
لا فشهدوا أني
أحب محمد.
الذي طهر قلوبنا بحب هذه الجوهرة الفردية وأفاض على سائرنا من الود لهذه المعاني العلمية وأهل عقولنا للتأمل فاقتدينا بتلك الأفعال الألية وأيدنا بالعلوم المكنونة المخزونة الإلهية اللدنية وشرفنا على سائر الأمم السابقة القبلية وأنزل تشريفنا في محكم الآيات القرآنية: كنتم خير أمة أخرجا للناس. نشكره تعالى على هذه العطية، والصلاة والسلام على نبي هذه الأمة المخصوصة بهذه المزية، مظهر ذات العزة والعظمة والكبرياء والألوهية ومفتاح مغلاق الوجود من كنز الأماء بالمحبة الذاتية، إنسان الكامل في المراتب الحقية والخلقية، الذي جرى ليلة مولده العجائب العجيبية كالارتجاج الواقع في إيوان كسرى ذي البناءات القوية وقيد البحيرة المعروفة بناهية الفرس بطبرية. وأعجب من ذلك كله إذا دققت كمود النار الفارسية 1000 عام لم تكمد لعبادتهم أوقدها الأمة الجاهلية، وأصبحت الأصنام منكسة على رؤوسها لبدو الملة الحنيفية. وعلى آله وأصحابه وأزواجه بكرة وعشية، والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان ما استقامت الملة الحنيفية. ورضي الله تبارك وتعالى عمن ختم الولاية المحمدية سيد الطائفة الصوفية الأحمدية التيجانية مولانا أحمد بن محمد بن سالم المباوي الفاسي الحسني قمر الهداية، وعن خليفته وصاحب فائدته الأحمدية من تولاه مولاه بالحفظ والرعاية والحماية، وأعطاه القربانية والجامعية والقوسية والبرزخية، شيخ الإسلام برهام يس صاحب الفيضة التجانية، ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات الأكبرية، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المراتب العلية، صلاة أنتزم بها في سلك آل هذه المزية الفائزين بالدخول في هذه الدائرة الفضلية حق قدره ومقداره العظيم الأعظمية. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
الله عليه وسلم،
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Yan uwa masoya Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masoya waliyin Allah da khalifansa, Allah ya ƙara musu yadda, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa wasmihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma.
Amin.
Wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya.
Amin.
Yan uwa, barkanmu da yau. Yau Lahadi 14 ga watan Zulqa'ada, shekarun hijira 1447, ala sahibiya abdulus salatu atammu taslim, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Mai ko watan Mayu, shekara ta 2026, wato miladiya, haihuwar Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Bayan Allah sun ce man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada rawdatan min riyadil janna, li'annahu ma qasada zalika al-mawdi'a illa li ajali mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita kuwa soyayyan nan dole ce, ko ka yi ta kirki ko ka yi ta banza, ba yadda za a ce ba za ka yi soyayya ba. Ko ka so kuɗi, ko ka so mulki, ko ka so mata. Ka ji ko? Shi da haka duk mutumin da ya ga kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka wawa, ka ce ba ni kadai ba ne. Ya ce a kamar ya, ka ce ai wawayen da yawa. Ni wawa ne amma na annabi, kai kuma wawa ne amma na Zainabu. Ai wawayen da yawa.
Akwai wawan kuɗi, akwai wawan mulki, akwai wawan mata. Ah, to dan na zama wawan annabi ai na burge. Wai bayan Allah sun ce duk cikin masoya babu masoyin da ya kai masoyin abin da bai taba gani ba. Mu kenan, ko mun taba ganin shi ne? Labari kurum aka ba mu muka mutu. Shi yasa yau muke so mu ɗan faɗi wani abu kaɗan game da shi da harshen mai lokaci, mai zamani, mai wuri, shine Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas. To kuma wannan mazauni ya haɗa mu da manya-manyan salihan bayi, shugabannin jagororin addinin musulunci da ɗariƙa da faiba. Farko akwai sho Malam Hashimu ba kasa na ba kwasa, sho Malam Hashimu ba kwasa na ba kwasa. To shi Malam Hashimu ba kwasa, bayan kuma wai dan ya kwashe shi kuma kada kwashe nashi. Ga ma'arifa nan na ji a ƙirjin shi ya kwashe komai. Kana jin maganganun da yake kamar a rubuta da ruwan zinari. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa hasken ma'arifa. Akwai Shehu Malam Ahmad mai tsamiya, mai islamiyya, shugaban Tijjaniya na garin Ɗan Isa, shi ma Allah ya ƙara masa yadda. Akwai liman Malam Ahmad Ɗan Fulani, shi ma Allah ya ƙara masa yadda. Akwai Shehu Malam Salisu mai faɗakarwa, shi ma Allah ya ƙara masa yadda, shi ne babban wato mai faɗakarwa a masallacin Juma'a. Sannan akwai liman Malam Sa'adu Ɗan Takaba, shi ma Allah ya ƙara masa yadda. Sannan akwai liman Malam Waisu Dutsen Beguwa, shi ma Allah ya ƙara mar yadda. Akwai liman Malam Sani ‘Yan Gobirawa, shi ma Allah ya ƙara masa yadda. Akwai liman Malam Kabiru Gora, Gora, Goran Faila, masha Allah. Liman Malam Kabiru Goran Faila, masha Allah, shi ma Allah ya ƙara masa yadda. Akwai Malam Sunusi mai gwalagwalai, mai gwalagwalai, ina ma ya ba mu gwal ɗaya tunda shi yana da su da yawa. Akwai Baba Alfa Sale, shi ma Allah ya ƙara mar yadda. Akwai Alhaji Lawali Garba, shi ma Allah ya ƙara mar yadda. Akwai Alhaji Sani KDK, shi ma Allah ya ƙara mar yadda. Akwai Alhaji Sani Almo, mai masaukinmu kenan, mai masaukin baki, shi ma Allah ya bashi masauki a aljanna. Yadda ya ba bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masauki, shi ma muna masa fata manzo Allah ya bashi masauki a aljanna. Yadda ya ba mu naman kaji muka ci da na zabuwa, shi kuma Allah ya bashi naman talotalo da ɗawisu. Sannan akwai Khalifa a Sheikh Malam Kabiru Rabi'u Anguwa, shi ma Anguwan Shehu, Anguwan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijani duka. To Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya sa mu ma halarci wannan anguwan ta Shehu. Akwai Khalifa Malam Muhammad Bashir Zandar, jagoran Tijaniya na garin Ɗan Isa, gashi ango gashi halifa. To ko zai iya riƙe biyun duka?
Ni da ina tunanin ko zai ɗan ba da jinginan halifancin a ɗan riƙe mai kaɗan. Eh, a gama angwanci kamar shekara 2. To Allah ya taya masa, Allah ya taya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tazawwaja al-abdu faqad istakmala nisfad din falyattaqillaha fi nisfil baqi. Duk sanda aka ce maka bawa yayi aure, hakika ya samu rabin addini, saura rabi. Dan addini kamar goro ne, goro ɓari biyu ne. Wannan ɓarin na addini bai cika sai an kiyaye farji, ɗaya ɓarin bai cika sai an kiyaye baki. Waɗannan abubuwan guda biyu shine haɗarin kowa, bakinka, farjinka. Yasa annabi ya ce man wuqiya sharra qabqabihi wa zabzabihi wa laqalaqihi wajabat lahul janna. Man wuqiya sharra qabqabihi wa zabzabihi wa laqalaqihi wajabat lahul janna. Duk mutumin da ya kiyaye sharrin cikinsa da farjinsa da harshensa, aljanna ta wajaba a gare shi. Haɗarinmu kenan ukun nan: harshe, ciki, farji. A nan ake rabuwa da Allah. To idan mutum ya aure, rabin ya samu, saura rabi. Kuma shi aure sunnan manzanni ne, kamar yadda ya zo a hadisi: arba'un min sunanil mursalin, alhaya'u wa ta'atturu wan nikahu wasiwaku, ko wasiwaku wan nikahu. Abubuwa guda huɗu a riƙe su da kyau, sunnoni ne na manzannin Allah. Na farko, kunya. Kunya sunnan manzanni ne. Kar ka bari a yi maka shaida baka da kunya. Rashin kunya mummunan abu ne ga namiji, amma a wurin mace ya fi muni. Rashin kunya mummunan abu ne a wurin namiji, amma a wurin mace ya fi muni. In mace ba ta da kunya, ka san sunanta? Jaka. In namiji bai da kunya, ka san sunan shi? Jaki. Idan namiji ya rena manya, saurayi ya rena manya, yana iya zagin su, ka san sunan shi? Kare. Idan mace ba ta da kunya, tana tsiwa, tana yi mijinta tsiwa, ka san sunanta? Karya. Don haka mu kiyaye. Allah yi ka mutum ɗan adam, ya ce wa laqad karramna bani adama, sannan ka dawo jaki ko ka dawo kare. In za a zama dabban ma, a zama mai ɗan kyau ma. Haba. Saboda haka Khalifa Saidi Muhammad al-Bashir, Allah ya ba shi zaman lafiya da iyalansa, kuma Allah ya kawo zuriya masu albarka waɗanda za su gaje shi har su fi shi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan akwai wani ɗan uwa mai suna Zayyo na manzo Allah, mai kayan sauti. Wai shi sauti in za a ambaci annabi kyauta yake bayarwa. Kakka bari mutanen mu su gane ka sosai, ka dinga ɗan karɓan wani abu. Ni yanzu na sa ƙa'ida, kar ya ƙara kai kayan shi wani wuri sai an biya wani abu. Ko da ba za a biya, in ana biyan 10,000 to a bashi 5,000, amma ba kyauta ba. Ai manzo Allah ya fi ƙarfin za a ambace shi ka karɓo kaya kyauta. In shi ƙaunar annabi ta cika zuciyarsa ya ce gashi kyauta, kai kuma ka ce to ni kuma ga 5,000. Kaga an yi balance, shi ya yi nuna soyayya, kai ma ka nuna. To yan uwa, wannan shine a taƙaice. Saboda ka za mu fara, za mu karanta harafin abarqun badana wal marabi'i yalmau. Bismillahir rahmanir rahim. Salatun wa barakatun salamun ala nabi wa hatikum miskun min Allahi atyabu kazal alu wal ashabu war rusul kulluhum ala Ahmad al hadi shafiq al munajjabu. Laqad kana khairul khalqi abhara tal'atan min al badri bal min shamsihi huwa alhabu haqqa qadrihi wa miqdari lazim. Na'am.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsiran Allah ya tabbata a bisa shugabanmu abin yabo sama da ƙasa, tare da iyalan gidansa, gwargwadon ƙadarinsa da miƙidarinsa mai girma a wurin Allah. Harful aini. To kaji ko? Wannan harafin in ka rubuta kai laya, ka sa a shago, arziki ya dinga bibiyar ka kenan. Yadda mutane ke bibiyar shi, shi zai riƙa bibiyar ka. Idan aka rubuta wa 'yar budurwa aka sa turare aka wanke, tana shafe jikinta, yanzu yanzun nan ƙofar gidansu zai zama kamar kasuwa. Ƙwarai kuwa. Sannan idan mutum zai yi tafiya, ya yi laya da ita ya sa a jaka, in Allah ya da babu abin da za a sata a cikin kayansa. Saboda haka wannan harafi sifofin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam a ciki, sifofin shi na ɗabi'a, sifofin shi na kyan halitta. Don haka yana da kyau a rubuta a yi. Kakka damu da zamani, kar ka a gaya maka ce to ai kuma na ji an ce shan rubutu ba kyau, to ka bashi. Eh, ka bashi tunda ka ji, ka bashi, ka ban mana kayan mu, mu sha kayan mu. A to mu ina mu da wani mai wa'azi wani rubutu, abin shekara 500, shekara 700, 800, 1000 sha ake. Sai yanzu kawai da wani mai wa'azi ya zo yana neman kuɗi ya ce kar a sha, shi kenan sai ka ki sha. Alan kana neman zaman lafiya ka sha kayan. Shi ma mai wa'azin yana sha da daddare, wallahi yana sha. To kai mu je, mu je. Wai shin walƙiya ne ya bayyana, ya kadu sana barki ya zafu bil absar. Wai shin walƙiya ce ta bayyana daga ɓangaren katannin gidaddajin Madina yake buga haske. Wato a nan za ka gane ashe walƙiya kala biyu ce. Ka gane ko? Walƙiya kala biyu ce. Walƙiya akwai ta zahiri, walƙiya akwai ta baɗini. Walƙiyar zahiri in ta walƙa, me yake faruwa? Ruwan sama. Idan aka yi ruwan sama, me zai faru? Dawa, gero, shinkafa, alkama, acca da sauransu, ko za su tsiro. To ta baɗini kuma in ka ji an ce walƙiya, manzan Allah ne. Idan ya walƙa, ka san abin da zai faru? Rahama. Idan rahamar ta sauko, ka san abin da zai faru? Ilimai da ma'arifu da haƙa'iku da laɗa'ifu da raƙa'iku da sauransu. So da haka ita walƙiya asalinta dukan mala'ika ne da yake wa girgije. In ya dake shi cewa yi can, sai ka ga sama ta tsage, sai ka ga haske. Saboda wannan ruwan da kake gani kan tsari yake tafiya, ba da ka ba. Allah ne zai ce a zubo da ruwa a Ɗan Isa, a zuba miliyan 2.300, a garin Maradi a zuba miliyan 2.100, ƙwaya ƙwaya ba za a ƙara ba. Kar ka ɗauka kawai kana jin ruwa sha, ka ɗauka kawai haka kawai ake. Akwai tsari. Allah yana da tsarinsa. Sannan idan an yi ruwan, shi ne zai fidda abin da ake so ya tsiro daga ƙasa. To haka yake. Shi ne ma'anan wato walƙiya. Idan mala'ika yana kora ruwa domin ya kai shi inda aka ce ya kai, in ya dake shi da bulala domin ya nuna masa inda zai bi, sai kaga hasken walƙiya. Shine Laraba suke cewa barakatis sama'u burukan wa barakanan, ai lama'at jadad bi barqin. To shine ma'ana a nan. In ka ji an ce albariku, ana nufin girgije, hadari, zubarkin. Albarikatu, takubba masu kaifi, shine albarikatu. Shine shi yake cewa faqad ji'ta bid-dinil hanifi muhaddidan wa dafa'ata anhu was-suyufu bawariku. Albarrakatu, mace kyakkyawa, barraka, wadda idan ta fari da ido, liman ma sai ya manta inda yake. A gane ko? Shine fulanatun barraqat ainiha tabriqan. A gane? To shine ma'ana. Zaka ji yana cewa wa kuntu iza ma ji'tu layla tabarqa'at kama qalahu man kana qablu mu'aniya. So daga walƙiyar zahiri in an yi ruwa ne ke sauka, amma walƙiyar baɗini Annabi ne. Mafi yawanci wanda ba a layin mu suke ba, in muna faɗin abubuwa kar wani ya ji kaji wai annabi ne walƙiya. Kai ne baka san abin da ake magana a kai. A mu mun san me muke magana a kai. Ba wannan walƙiyar haka wannan da kake gani. Walƙiya. Mutane ma suna kiran junansu walƙiya. Duk mutumin da kun haɗu zai baka kuɗi, ai walƙiya ne shi. Ha, ba walƙiya ba ne? Duk mutumin da kake cikin jahilci yanzu yanzu ya sanar da kai wani ilimi, ai walƙiya ne. Me ma'anan walƙiya? Kana cikin duhu kana tafiya, sai kuɗinka ya faɗi, kana nema ka rasa yadda za, babu torchlight a hannunka, sai aka yi walƙiya sai ka ga ga kuɗinka. To wa yake nuna wa mutum abin da ya ɓace masa in ba annabi ba? Shine aiko. Saboda haka ma'ana kenan a barkun waishin yanzu walƙiya ne bada ya bayyana nake gani na hawal marabi'i daga katarnin gidaddajin Madina almunawwara ala sakiniha abdulus salati wa atammu taslimi. Wai shehu ne ke magana, wai yanzu walƙiya ce ta bayyana ɓangaren gidaddajin Madina. Sai ya ce me?
Yalma'u.
Yalma'u yake buga haske, yake yin walƙiya.
Fahabni.
To mai sauraro, shehu ya ce ka ɗauke ni ko kuma ka zace ni ko kuma ka ƙaddara ni imra'an, wani mutum ne ni mai cikar mutunci.
Imra'an. Yajma'u.
An gane ko? Imra'an wani mutum ne ni mai cikar mutunci a idan jama'a, kowa yana ganin girmansa, ga shekaru, ga 'ya'ya, ga almajirai, ga mabiya, amma abun mamaki yadma'u sai gashi yana kuka har da hawaye.
Iz yalma'u albarqu.
A lokacin da wannan walƙiya ke buga haske. Ka ji wata magana. Ka ɗauke ni wani mutum ne ni mai cikan mutunci wanda ke da shekaru, gashi ya yi fari, ga 'ya'ya, ga jikoki, ga almajirai, ga mabiya, ga masoya, amma daga bayyana annabi sai ga kuka har da hawaye. An gane ko? Yana kuka har da hawaye.
Lamahta.
Lamata ka buga haske ya kai wannan walƙiya.
Biwahnin.
A lokacin tsakiyar dare.
Waika.
Ajaban laka, kai ka ce kai canka, saboda wannan ko ba walƙiyar da zaka ce kai canta ba ne, wannan walƙiyar da zaka ce ajaban laka, mamaki ya taru cikin ka ya Rasulallah. An gane ko? Wato alwahan Larabawa suna fassara shi da raunin jiki kamar tsufa, suna fassara wahanu da kasala ko ƙiuya, suna fassara wahanu da mutum gajere mai mummunar ɗabi'a, suna fassara wahanu da tsakiyar dare. An gane ko? Shi ne ce lamahata ka buga haske ya kai wannan walƙiya biwanin a lokacin tsakiyar dare. Waika ajaban laka, mamaki ya taru cikinka ya Rasulallah.
Hijta sababatan.
Domin ko ka motsa mini da garwashin wutar soyayya. Kaji ko? Wai da walƙiyar ta buga sai garwashin wutar soyayya sai ta motsa a cikin kaskon zuciyar shi. An gane? Wato falam ara min ahli sababati misla man yu'ani lima anaitu bal hasafasifa. Yace wallahi na miƙe na kalli duniya, gabashinta da yammacinta, kudancinta da arewacinta, samanta da ƙasanta, wallahi duk duniya a cikin ma'abota ƙaunar annabi ban ga iri na ba, ban ga iri na ba. In akwai irin shi ɗin kuma ya faɗa, ya fito mu gan shi. As-sababatu ma'ananta riqqatu shauki, riqqatu shauki wa hararatihi, zafin horuwar wata soyayya shine as-sababa. Wa raqraqat Da kuma turereniyan zuban hawaye.
Raqraqa dam'in. Sa'atal hayy.
A lokacin da ƙabilu da dangi suke kwance suna bacci.
Tahja'u.
Kaji ko? Arraƙaraƙu ko kuma arruƙariƙu shine ma ya tala'alau min al-ashiya, duk abin da ka kalla kaga yana walƙiya. Yanzu kamar wancan motar, ba ga wani haske nan ba haka a jiki, shi ake kira raƙraƙ, raƙraƙ. Duk abin da ka kalla kaga yana walƙiya yana sheƙi, to wannan walƙiyar ko wannan sheƙin ko wannan hasken shi ake kira raƙraƙ.
Hawaye shi ma ana cewa tara ƙaraƙar dam'u, hawayensa suna bayyana a kunci, suna walƙiya. In kuma hadari ne, to shi ma haka, tara ƙaraƙa minhu. Sannan ana kiran mace budurwa raƙaraƙatun, mai ɗaukar ido, tana ɗaukar idon matasa. Ka gane ko? Ga wata budurwa fuskarta kamar glass, a cikin glass ɗin an zuba ruwa, yana ɗaukar idon mai kallanta, sai a ce mata raƙaraƙatul bishirati, mai tsananin hasken fata, barraƙatul bayadi shine ma'ana. Shi yana cewa alaika salatullahi summa salamuhu bidai juri ashdu dam'u aini taraqaraqa. Sa'atal hayyi, a lokacin da ƙabilu da dangi tahaja'u suke kwance suna bacci. Alhaja'atu ma'anan shi al-nawmatul khafifa, farkon dare. Istaiqastu ba'da haja'atin, na farka bayan na dan kwanta. Haja'a ya haja'u haja'an wa huju'an, nama lailan. Ya zo a Qur'ani, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. To muje.
Tuzakiru.
Tuzakkiru, kana tunatar da ni ya kai wannan walƙiya.
Ayyama siba.
Kwanakin ƙuruciyata.
Wahaya.
Alhali kuwa ita Hakika ta wuce.
Qad madat.
Na zama tsoho yanzu, ni ba yaro ba, na zama tsoho. Ka gane ko? Asiba, kwanakin ƙuruciya, saboda ƙuruciya tana sa soyayya. An gane ko? Soyayya kuma tana sa kuka. Ƙuruciya tana sa zafin soyayya, zafin soyayya tana sa kuka da hawaye. An gane ko? To a nan akwai bambanci tsakanin asiba da asabwatu da kuma asababatu. In ka ce asiba, ƙuruciya mai motsa soyayya. In ka ce asabwatu, sha'awa mai motsar da soyayya. In ka ce asababatu, makirci mai motsar da soyayya. Don akwai wadda ita ba kawai ganinta ba ne zai sa soyayyar ta ya motsa, sai ta shirya makirci, to sai ta motsan maka da soyayya. Shine zaka ji Annabi Yusuf yana faɗi: wa illa tasrib anni kaidahunna asbu ilaihin, asbu ilaihin, daga asababatu. Wa illa tasrib anni kaidahunna asbu ilaihinna, me zai faru? Wa akun minal jahilin. Kaji ko? To shine ma'ana wato asababatu. Asababatu an ambaci sabwatu sabwatan saboda karkatan ma'abocinta zuwa ga almar'atu sabiya, ƙaramar yarinya. Jam'insa shine sabaya, kamar maɗiya da maɗaya. Yawwa, asalin kalmar daga karkata ne. Saba ila kaza, ya karkata zuwa abu kaza, mala ilai, ya karkata zuwa gare shi. Saba yasbu sabwatan wasu buwan, mala ilal jahali. An gane ko? Wa asbathul jariyatu rajulun sabbun ashikun mushtaqun wa qad sababta ya rajul. In ƙaunar yarinya ya kama ya ce wa qad sababta ya rajul, ba kai ka tafi da yawa, ana sallah kana waige, ba wa qad sababta ya rajul. Ka gane ko? Shine mawaki ki jawai tashakkal muhibbuna sababata laitani tahammaltu ma yalqauna min bainihim wa haddi. Masoya suna kuka, ƙauna ta tokara zuciyarsu kamar garwashin wuta, suna kuka wai a ɗauke musu. Ya ce wallahi ni ina ma duk a karɓo nasu a ƙara mu. A karɓo su gaba ɗaya ni a ƙara mini. To kaji malam. Na'am.
Walam yabqa.
Shine tuzakkiru ayyamas siba. Ya kai wannan walƙiya kana tuna mini, wallahi tun ina yaro rabona da kuka, yau gashi walƙiya ya buga na tuna annabi na fashe da kuka. Ka ji fa ƙaunar da Shehu Ibrahim yake wa annabi, wayan an yi walƙiya ma sai ya fashe da kuka. Shehu lafiya? Ce wallahi annabi na tuna. A annabi kuma daga walƙiya sai ka tuna shi, ai shine walƙiya, ai shine, ai shine walƙiya. Yanzu wannan walƙiyar da aka buga ta ba ruwa ya sauko ba, shi kuma in ya buga ai rahama ke saukowa. To shine ma'ana. Saboda haka tuzakkiru ayyamas siba, ka tunatar da ni zamanin kuka da majina, ƙuruciya kenan. Waye alhali ko wannan lokacin kuka da majina kadmabat, hakika ya riga da ya wuce. Walam yabqa, babu abin da i saura, ga mutum mai shekaru irin nawa illa lau'atun, sai dai ƙunar zuciya.
وتوجع.
Al-ihtiraqu min ash-shauqi law'atul hubbi hurqatuhu wa qad la'ahu al-hubbu yalu'ahu walta afu'aduhu ay ihtaraqa min ash-shauqi. Fanaru ishtiyaqi waqidun wa huwa mudmu'i yuhawilu idfal jamri isara muhriqa. Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka misalin sa, in kana so ka gane wannan bayanin da muke yi, shine ka ɗauko tukunya, ka zuba ruwa, ka ɗauki tukunyar ka ɗora akan wuta, ruwan wutar ta ƙona ruwan, ta ƙona ruwan, ta ƙona ruwan, sai a wayi gari ruwan ya ƙone, ya tafasa, ya tafasa, ya ƙone. Me zai faru? Sai tukunyar ko? To waye zai gasu yanzu kuma? Shine Shehu Ibrahim ya ce to ni na yi kuka saboda Annabi, hawayen ya ƙare, yanzu ƙaunarsa zuciya ta take ƙonawa, ba hawayen balle ya ƙone. Eh, na tafasa na ƙone, na tafasa da ƙaunar Annabi na ƙone. So da yanzu zuciyar ita ce take gasuwa. Ihtaraka min ash-shauqi bakaitu fa abnaitu dumu'a famal buka siwa halatin lil qalbi min harqati shauqi wa lam yabqa minni ba'da siba was sabatu was sababatu illa law'atu, sai dai ƙunar zuciya, wata wajju'u, da kuma raɗaɗin ciwon soyayya. Al'ija'u ma'anan shi al'ilamu, ma'ana alwaja'u, ciwo, ciwo. Ƙaunar Annabi ta kama mutum. Ka san wani yakan rame saboda budurwar shi. Shi ya ce a ce budurwa kuma ce Annabi ne ke ramar da ni. Wani kuma yakan yi ƙiba saboda yanzu zaka ga halifa ya yi ƙiba kwanan nan. Allah kuwa, kwanan nan zaka ga halifa ya yi ƙiba. Kwanaki ma da kake ganin ɗan ƙashi a wuyansa ɗin na lokaci ana cikin sababatu ne. Allah kuwa ya yanzu an wuce sababatu, yanzu kuma yawwa, to yanzu kuma ƙiba za a yi. To kai mu je.
سقى الله أرضا.
Ya Allah, ina roƙonka da ka shayar da wata ƙasa, amma su ƙuya rahmatin, ba su ƙuya azabin ba, bil madinati, wacce ake kiranta Madinatul Munawwara, ala sakina abdulus salati wa atammu taslim.
إن
Domin cewa ita wannan birni na Madina
محط رحال.
Masaukar sirada ce. Wato ka san sirdi, an san sirdi, arrihalu da arrihalatu, wato siddin da aka yi shi da fata ba katako. Ku kun fi kowa sanin wannan. Ana sawa jaki, ana sawa raƙumi, ana sawa doki. To in kai tafiya ka kai garin da kake so, me zai rage? Ka sauke wa abin hawa siddi ko? Sai Shehu Ibrahim ya ce wallahi ba garin da ya isa in sauke mai siddi in ba Madina ba. Ai nan ne ya kamata a sauke siddi, amma wanda bai je Madina ba ai tafiya bata kare ba. Ai sai an je Madina tafiya take karewa. Saboda haka garin Madina nan ne ya kamata ya zama mahaɗu rihalin. Wato in ka ji an ce arrihilatu, ana nufin tafiya. Al'irtihalu, ciratuwa. Ila fi mrilata shita'i was saif. Almarhalatu, zango wanda matafiyi ke yayyankewa a cikin halin tafiya. Jam'insa shine marahilu, zanguna. Arrahilatu, taguwa wacce take da ƙarfin tafiya. An gane ko? Suna ce arrahilatu abin hawa, raƙumi namiji ko mace. Rahala fulanun, ma'ana dukkan zunubaina ana gafarta su ne a yafe min su a garin Madina. In baka gane ba, wani zai ce a Madinan ne za a gafarta maka zunubi, a Maka ake gafarta zunubi. Ka zauna haka zai ci. Akwai mutane masu karambani da yawa, masu yi wa Annabi gani gani. Wallahi mu ba ma masa gani gani. Ka san dalilin da ya sa ya faɗi wannan? Allah ne ya gaya masa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Wani kamala ya ce a daina karasa lawajadullaha kawai. Ba ka ce wani faɗa ya ce mu daina karasa lawajadullaha kawai. Wato wannan ayar ko wanda bai san Annabi ba ma in an karanta ta ya kamata ya san shi. Ka ji abin da ya ce, kuma Allah ne ke magana. Walau annahum, da dai cewa su al'ummanka, jama'an musulmi, jama'an muminai, zalamu an fasahun, za su zalunci kansu, su sha giya Ko su yi zina ko caca ko su aikata wani sabo, ja'uka, sai su taho wurinka ya Rasulallah. Fastaghfirullah, in suka zo wurinka suka zauna sai su nemi gafara Allah. Sai Allah ce amma ka sani ko sun nemi gafara ta, wallahi ba zan kula su ba. Wastaghfar lahumur rasulu, sai kai ma'aikin Allah ka nema musu gafara, ka ce ya Ubangiji ga sunan suna istighfari ka gafarta musu. Lawajadullah tawwabar rahima, wallahi da zaka sa baki za su samu Allah mai yawan gafara. Ka ji ba wa istighfarin ma in mun yi, in annabi bai sa baki ba Allah ba zai karɓa ba. Da Allah wannan wani irin matsayi ne istighfari ba. Ka yi zunubi ka ce Allah ka tuba, Allah ce ba abin da ya damu, me yasa baka je inda ake karɓan tuban ba? Inda ake karɓan tuban halaran manzan Allah ne. Saboda haka da za mu zalunci kawunanmu mu tafi gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu ce ya Ubangiji ka gafarta mana, mu shiru, sai annabi ce ya Ubangiji gafarta musu, sai Allah ce to na gafarta musu. Amma da za ku je ku nemi gafara ta ba ku zo wurinsa ba, ba abin da ya daman da ku. Saboda haka ya kamata mu ƙara gane annabi a nan. Shine Shehu ya ce fiye kharqiya yurqa'u, a garin Madina ne ake gafarta kurakurai na. An gane ai. Madinata mahil kufri wal ari wal risi madaddari fiha qurratul aini wan nafsi. Tazakkartuha wal halu anni mukhayyimun bi Baris anhuha li amhu biha rijisi. To
Diyaru habibillah.
Shehu ya ce kai ne baka san Madina ba, bari in gaya maka. Madina gidaddaji ne na masoyin Allah. An gane ko? Wato sunan annabi masoyin Allah ba ƙaramin suna ba ne, babban suna ne. Akwai ran da yana cikin gida sai ana maulidi a ƙofar gidan shi. Wanda zai ce ka ji maulidi kuma a ƙofar gida, ka ɗauka mu ne muka fara? Wallahi a ƙofar gidan annabi ana maulidi. Ka san maulidin da ake? Maulidin annabawa suke. Da ya fito sai ya yi maulidin kanshi da kanshi. An taru sahabbansa suna ta tattaunawa akan annaba, sai wani ce kai inna Allah hastafa Adama wa Nuhan. Abun mamaki, Allah ya zaɓi annabi Adamu da annabi Nuhu. Sai wani ce ai ba wannan ba ne abun mamaki, wannan ai ba zai zamanto wani abun mamaki ba ma. Wattakhadha Ibrahima khalila, inna Allah takhadha Ibrahima khalila. Allah ya riƙe annabi Ibrahim badadi. Da Allah yana da aboki, annabi Ibrahim ne abokin shi. Sai ce ta lalle wannan. Sai wani ce a kai ba wannan ba ne abun mamaki, ai ba wannan ba ne abun mamaki. Abun mamaki shine wattakhadha Isa ruhan wa kalimatan. Allah ya riƙe annabi Isa ruhinsa kalmarsa. Ana faɗin wannan sai annabi ya fito. Yana fitowa sai aka yi shiru, aka yi tsit. Sai annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce sami'tu kalamakum wa ajabakum. Duk abin da kuke faɗi na ji, na ji irin maganganunku, kuna ta maulidin annabawa ko kuna mamakin irin makaman da Allah ya ba su ko kuna ta mamaki. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa huwa kazalik. Allah ya zaɓa annabi Adamu da annabi Nuhu, wallahi yadda kuka faɗa haka abin yake. Wattakhadha Ibrahima khalila wa huwa kazalik. Ya riƙe annabi Ibrahim badadi, shi ma haka yake. Wattakhadha Isa ruhan wa kalimatan wa huwa kazalik. Ya riƙe annabi Isa ruhi kuma kalma, shi ma haka ne. Sai ce ala wa ana habibullah wala fakhr. Ya ce to ni bari ku ji, ni kuma ni ne masoyin Allah ba alfahari ba. Annabi Adamu safiyullahi, annabi Nuhu najiyullahi, annabi Musa kalimullahi, annabi Isa ruhullahi, wa ana habibullahi. Ni kuma ni ne masoyin Allah. Kaji ko? Shi yasa ya zo a hadisi Abi Hurairah ta ya rawaito shi, annabi yana cewa ittakhadha Allahu Ibrahima khalila wa Musa najiyan wattakhazani habiba. Saboda haka diyaru habibillahi, Madina gidaddaji ne na masoyin Allah.
Wa huwa aminu.
Sannan kuma annabi shine amintaccen Allah. Allah ya gaya mana muta'in samma amin.
Ko ba kai ce ba? Muta'in samma amin. Tun kafin a aiko shi Larabawa suke kiran shi Muhammadul Amin. Sannan ya zo a hadisi ya ce inni la aminun fil ardi wa aminun fis sama. Yawwa.
Diyarun.
Madina gidaddaji ne wanda yake almarafiqu, duk wani tausayi na fili da na ɓoye, Ajma'u ga baki ɗayansa ana samun sa ne a cikin birnin garin Madina.
Almarafiq. Ajma'u.
Wato duk wani tausayi da ka sani, wanda uwa take ji na ɗanta, da wanda akuya take ji na ɗanta, da wanda kaza take ji na ɗanta, da wanda miji ke ji na matarsa, da wanda mata take ji na mijinta. Shi ce baki ɗaya tausayin duniya da lahira yana Madina, wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai annabi tausayi, kuma shi tausayinsa ba da kowa ne. Abun mamaki, duk wanda zai mutu gidana yake cewa, gidana, gidana, a kula min da gidana. Shi ko da zai bar duniya cewa ke ummati, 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 wai mu mu yake ji, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Diyarun.
Madina gidaddaji ne ga wanda yake Zuciyata take fita hayyaci da soyayyarsa.
Liman. Hamal fu'adu. Bihubbihi. Wa tazkaruhu.
Kuma kaga tunanin mai Madina da ambatansa shine abin kiwo kuma shine wurin kiwon.
Mar'an. Wa marta'u. Lil qalbi.
Hama, zuciyata ta fita hayyaci, ta ɗimauce, bi hubbihi, da soyayyarsa. Wato zuciyar shi Ibrahim ɗimautacciya ce da san annabi, shi sa ake kiransa barra wa hama, barhama. Haji ko barhama, mustahamin bi hubbi rasulillahi, yahimu haiman wa hayamanan. Alhuyamu da damma, ashaddul adashi, tsananin kishirwa yake kira alhuyam. Ahimu bihi in hama gairi bi zainabin wa tazkaruhu indi alazzu gizai. Ina fita hayyaci in shiga ɗimuwa da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da wani na ya fita hayyaci da ƙaunar Zainabu. Ahimu bihi ma ishtu duna tagannujin wali walahum fi bu'aida fana'i. Alhuyamu hauka ne, shi ake kira huyamu. Soyayya mai sa hauka ita ake kira huyamu. Asalinsa wani ciwo ne da yake kama raƙumi. In raƙumi ya kamu da wannan ciwon, zai ta shan ruwa sai dai cikinsa ya fashe, bai san ya ƙoshi ba. Shi da shi ce irin wannan ciwon a soyayya annabi ya kama ni. Ba wani salati da zan wa annabi in ji na ƙoshi. In zan cika duniyan nan da salati, in cika duniya da yabo, ba zan ji na ƙoshi ba. Na riga na samu ɗimuwa a cikin ƙaunar shi. An gane ai. Ƙaumun hiyamun, wato jama'a masu jin ƙishi. Wa qad hamu huyama yahimuna shauqan birrababi wa fartana. An gane ko? Shine a Qur'ani Allah ke faɗi fasharibuna shurbal him, suna sha sha irin na mahaukacin raƙumi. Ba san an ƙoshi ba. A gane ko? Yawwa. To shine shi Ibrahim yake gaya mana, shi kuma ha'imun bi hubbi rasulillah. Wa tazkaruhu, kaga tunanin ambatan mai Madina
Mar'an.
wata irin makiyaya ce da kuma wurin yin kiwon.
Wa marta'u. Lil qalbi.
Don haka fa'ar ta'atu nujubal fikiri fi raudi wasfihi bi martai unsin lam ajid fi aisa fa ya laka min mar'an hunaka wa marta'in bahijin hamainahu qadiman wa hadisa. Na'am.
Lil qalbi.
Yawwa, shine mar'an wa marta'u a cikin zuciyata. Diyarun.
Diyarun.
Madina gidaddaji ne ga mafi ɗaukakar halittun Allah ga baki ɗaya.
Li'ala al khalqi. Khulqan.
Alƙalami da allo da al'arshi da kursi da mala'iku da aljanu da aljanna da komai, annabi ya fi su. Bari in gaya muku, kun ga lahira ta fi duniya. A lahira ɗin kuma alƙalami, allo ya fi alƙalami, kursiyu ya fi allo. Kun gane? Ko kuma ka ce aljanna ta fi duk wani abu da kake ji a duniya. Ita kuma alƙalamin Allah ya fi ta, shi kuma allon Allah ya fi shi, shi kuma kursiyin Allah ya fi shi, shi kuma kursiyin al'arshin Allah ya fi shi, shi kuma al'arshin Allah annabi ya fi shi. Allah malam gaba da gabanta.
A ka manta daren Isra'i da Mi'raji, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo zai wuce al'arshi, da ya kalli al'arshi sai ya duka zai cire takalmi. Allah ya ce, masoyina, me za ka yi? Ya ce, zan cire takalmi ne. Ya ce, saboda me? Ya ce, saboda lokacin da za ku gana da Annabi Musa a Ɗuri Sina'a, ka ce masa fakhla'na alaika innaka bil wadil muqaddas duwa. To ni kuma nan wurin da na zo ya fi inda kuka gana da Musa, don haka na ga girman al'arshi, zan cire takalmi sannan in gota shi. Sai Allah ya ce, haba masoyina, ai al'arshin ma dan kai na yi shi, taka shi da takalmin kauci. Shine wa qad wada al'arshul majidu liwad'atin fa innaka fawqal kainati sama'u wa sallat bikal arsalu wal kullu khadimun min al hadratil aliya atahu ala'u. Dan haka shi Ibrahim ya tabbatar mana cewa wallahi wallahi Allah ne kawai a gaban annabi, amma ba wata halittar da tafi annabi, babu ita. Allah ya saka masa da alkhairi. Mun ji wannan jawabi kuma mun gamsu kuma mun yadda. Ya ce ne?
Diyarun.
Madina gidaddaji ne ga mafi ɗaukaka halittun Allah ga baki ɗaya a wurin kyawun ɗabi'a da kuma kyawun halitta.
Li'alal khalqi. Khulqan. Wa khilqatan. Diyarun.
Madina gidaddaji ne ga wanda shi ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa a cikin halitta.
Liman. Yu'di. Wa yamna'u. Fil khalqi.
Da Allah ka ji wannan magana. Wato Madina gidaddaji ne na wanda ya fi dukkan halittar Allah baki ɗaya wato kyawun ɗabi'a, kuma shi ne ya fi dukkan halitta kyawun halitta. Idan ka ji an ce ɗabi'a, ana nufin assajiyatu wa ɗab'u, assajiyatu wa ɗab'u. Kuma mutunci yana daga cikin ɗabi'a. In baka da mutunci, baka da ɗabi'a. Sannan addini yana cikin ɗabi'a. In baka da addini, baka da ɗabi'a. To Annabi alaihi salatu wassalam a waɗannan abubuwa, sajiya, ɗabi'a, muru'a, addini, la yudraku sha'awahu ahadun min al-khalqi. Wallahi babu wani mutum ɗaya da ya isa ya riski fagen annabi a nan, babu shi. Domin annabi alaihi salatu wassalam ya taro waɗansu abubuwa, ya taro fadilatun jamila, ya taro khaslatun hamida, ya taro dukkan falala kyakkyawa, ya taro dukkan ɗabi'a a godiya. In ɗan gaya muku kaɗan a ciki.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya taro kaifin hankali, ga tarin ilimi, ga tsabar sanin Allah, ga ibada, ga ikilasi, ga kyauta. In ya ma kyauta ta ma nauyi ka kasa ɗauka, ba zai ce a rage ba, sai ya ɗauka ya ce mu je in kai ma gida. Da Allah wa yake wannan? Yanzu ko Alhaji zai wannan? Yanzu da Alhaji zai bani wani wata kyauta in yi kiki kiki in kasa ɗauka, cewa zai to rage mana, haba rage mana. In na rage sai in ɗauki yadda zan iya. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya baka ba zai ce a rage, shi zai ɗauka saboda sadauki ne. Ya ɗauka ya aza aka ya ce mu je in kai ma gida. Kuma in aka kai gida ya aje, sai ya ɗebo ruwa a randarka ya baka ya ce sha ruwa ka ji sanyi. In ka sha ya ce to na baka lafiya. Da Allah wa ke wannan in ba shi ba? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga kyauta, ga kunya, ga mutunci, ga sadaukantaka da jarumta, ga ɗaukaka, ga tausayi, ga gaskiya, ga haƙuri, ga godiya, ga ƙanƙan da kai, ga gudun duniya, ga tsantsaini, ga yafiya, ga juriya, ga adalci, ga baiwa, ga cika alkawari, ga rashin fushi, ga ɗaukar cuta, ga sada zumunci, ga kyakkyawan mu'amala. Ya ishe ka Allah tabaraka ta'ala ya yabi annaba da ɗabi'u, amma da aka zo kan shi, kowane annabi akwai abin da ya yi wato ya ƙware an sifanta shi da shi. Yanzu misali Annabi Nuhu, sai Allah ce innahu kana abdan shakura. Annabi Dawud, sai Allah tabaraka ta'ala ce wazkur abdana Dawud zal'aid innahu awwab. Annabi Suleiman, Wa habna li Dawud Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab. Da aka zo kan Annabi Musa, sai aka ce innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya. Annabi Ismail, innahu, na'am, innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Da aka zo kan Annabi Isa, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Annabi Ibrahim, inna Ibrahim la halimun awwahum munib. Ko kaga kowanne da wata ɗabi'a aka sifanta shi, amma da aka zo kan mai gidanmu, ka san me aka ce? Wa innaka la ala khuluqin azim. Duka ɗabi'un aka bashi. An tambayi sai da Aisha Siddiqiya, Allah ya ƙara mata yadda, aka ce mata ma khuluqu rasulillah? Sai da wai menene ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ta kalli mai tambaya, sai ta ce masa a taqra'ul qur'ana? Kai mai tambaya, kana karanta alqur'ani? Sai ce ƙwarai. Sai ta ce to ta kwana gidan sauƙi, kana khuluquhul qur'an. Ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance alqur'ani ne. Nan kunya ta ji, domin kuwa da sai ta ce kana khuluquhu khuluqur rahman, sai bata ce haka ba. Ko kuma ta ce alqur'anu yamshi ala wajhil ardi, sai bata ce haka ba, sai ta ce kana khuluquhul qur'anu. Anan ne sayyidu da'ifa sufiyyal bagdadiyya Abul Qasim al-Junaid yake cewa summiya khulquhu aziman li'annahu lam takul lahu himmatun siwa Allah. Me yasa Allah ta'ala ya ambaci ɗabi'arsa mai girma? Saboda annabi bai da wata himma da ta wuce Allah subhanahu wata'ala. Shi ma yana cewa bu'istu li'utammima makarimal akhlaq, ni Allah ya aiko ne domin in cika manya-manyan ɗabi'u. Yana cewa abdalu ma udiyal mar'u al khuluqul hasani. Duk abin da za a baka, kuɗi, gida, motoci, mata, mulki, annabi ce bai kai a baka kyakkyawar ɗabi'a ba. Ba wata kyauta da Allah zai maka wadda ta kai kyakkyawar ɗabi'a. In ka ji an ce alkhalqu, ana nufin halitta, alkhuluqu ɗabi'a, alkhaliqu mahalicci, alkhalaqu shine rabo. Rabo, ka samu wani rabo na alkhairi, shine Qur'ani ke faɗi wa qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Bai da rabo. A gane ko? Alkhalaqu tsohuwar riga ko fata jemammiya yagaggiya, khalaqun yagaggiyar riga, shine laysa tasawufu lubsu saubi wal khalaqi wal khaliqi, bal tasawufu husnu samti wal khuluqi. A gane ko? Saboda haka khalaqun riga yagaggiya, wa qad khaluqa saubu khaluqan, hakika rigar ta tsufa ta kece kecewa. Khalaqal ifka ya ƙagi ƙarya, ikhtalaqahu ya ƙirƙire shi, iftarahu ya yanko ƙarya, shine Allah ya ce wa takhluquna ifka. Alkhaliqatu ɗabi'a, alkhala'iqu ɗabi'u, alkhaliqatu halitta, alkhala'iqu halittu. Rajulun khaliqun, wannan mutum akwai cikar halitta. Allah ya mai cikar halitta, shi ba gurgu ba, shi ba kuturu ba, shi ba makahu ba, kai akwai cikar halitta. Mukhtalaqun mu'tadilun, mai adalci, madaidaici, mutum ne madaidaici. An gane ko? Alkhilqatu da kisra shine asalin ɗabi'a, asalin ɗabi'a. Alfitratu asalin ɗabi'a. Diyarul li'alal khalqi khuluqan wa khilqatan. A gane ko? Annabi ya fi dukkan halitta cikar kyawun halitta da kuma cikar ɗabi'a. A wurin kyan halitta ya fi kowa, a wurin kyan ɗabi'a ya fi kowa. Diyarun Madina gidaddaji ne liman ga wanda yu'udi shi ke ba da mabuɗin aljanna. Duk wanda kaga ya shiga aljanna, annabi ne ba shi. Wayan na'u kuma shi ke hana shiga wuta, shi ke ba da aljanna, Kuma shi yake hana shiga wuta. Fil khalqi, a cikin halittar Allah gabaki ɗaya, shi ke ba kowane mutum. Inna ma ana qasimun wallahu mutin. Ma'ana shine halifan Allah a cikin bayarwa, shine halifan Allah a cikin hanawa. An gane ko? Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi. Ka gani ko? Wa akramihim nafsan.
Wa akramihim nafsan.
Annabi shine mafi girman halittu. Ya kamata mu tsaya wannan ya isa. Allah tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana. Allah ya kara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sansa shine arziki. Idan ka so shi kayi arziki, in ka ƙi shi ka shiga tsiya. Saboda haka duk mutumin da aka san yana da wani abu a cikin zuciya game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to a kiyaye shi, kar a yadda a yi mu'amala da shi. In ba haka ba, zama da shi zai cutar da kai. Allah ya kiyaye. Kuma ita soyayyan nan da ake gani taska ce, taska ce, taska ce. Kuma ita soyayyan nan da ake gani amarya ce, sadakinta shine rai. Soyayyar annabi ba amarya ce, sadakinta shine rai. Ka san 'yan mata, in ka je neman su da aure, wata in ta cika ta isa sai ta ce wallahi ba zan aure ka ba sai da sharadi. To menene sharadin? Faɗi kawai in yi. Ce sai ka sai mun gida. Ce to za a siya, ko kuma ki saurare ni. A ni ba zan aure ka ba sai ka siya mun mota, motan ma iri kaza. Wata kuma ta ce a ni ba zan aure ka ba sai ka bani miliyan 2. Wata ta ce miliyan 10. Akwai irin matan nan da suka isa, wallahi wata ma sai ka ta ce sai an ba ta miliyan 500. Ba kuɗin sadaki ba ne fa, a wannan kyauta ne na cewa ki yadda. Miliyan 500 na ki yadda. To kaga in ta yadda kuma sadaki nawa ne? To amma ita budurwar ƙaunar Annabi alaihi salatu wasallam, in ka zo neman ta, ka sa wanda za ta ce ba za ka iya. Zan iya. Faɗi nawa ne? Ce a ni ba kuɗi ba ne irin 'yan matanku. 'Yan matanku ne suke ce a ba da mota, a ba da gida, a ba da kuɗi. Ah, to ke me kike so? A ni rai nake so. Ita budurwar ƙaunar Annabi alaihi salatu, ma'amaryar san Annabi, ita ba ruwanta da gidanka ko motarka ko kuɗinka, ranka kurum. Wai ana cewa matan mu ɗin nan ma lashen boni ko? To ita kuma amarya san Annabi lashe ruhi, ruhi take lashewa ita. Saboda haka Allah ya maimaita mana. Khalifa Saidi Muhammad Bashir, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ba su zaman lafiya. Waɗannan iyaye namu dattijai da suka bar abubuwan da suke yi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya tsawaita rayuwarsu. Samari, ku dage da neman ilimi, ku dage da sana'a, ku dage da ibada, ku yi ƙoƙari iyayenku da suka haife ku su yi alfahari da haihuwarku. Ku yi ƙoƙari, kar ka bari mahaifinka yi nadamar haihuwarka ko mahaifiyarka ta yi nadamar haihuwarka. Ka yi ƙoƙari iyayenka su yi alfahari, ka yi ƙoƙari manzan Allah ya alfahari da kai a cikin al'umman shi. Yanzu in tambaye ku, akwai wanda uwarsa za ta yi alfahari da shi don yana shan wiwi? Da Allah, akwai wanda ubansa zai alfahari da shi don yana shan giya? Akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da shi don baya sallah? Annabi ba yi alfahari da kai, amma alfaharin dan baka yin sallah. To tun da haka ne, ashe ya kamata mu lura. Ka yi abin da iyayenka za su yi alfahari, ba abin da za su yi fushi ba. Ka yi abin da manzan Allah zai alfahari da kai, ba abin da zai fushi da kai. Allah ya ƙara mana soyayyarsa. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, antal giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ya Ahmadu, Salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. Wannan ƙasa tamu ta Nijar, Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Shugaban ƙasar, Allah ya taimake shi. Sojojin ƙasar, Allah ya taimake su. Allah ya kiyaye su daga kowane irin makirci na ƙasashen waje. Allah ya zaunar da mu lafiya. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ɗauke mana duk fitintunun da suke addaban mu. Allah ya mana maganin matsalolinmu. Duk makircin da ake shiryawa a ƙasashenmu, Allah ya fi mu sani, Allah ya magance mana. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka taru a nan dan shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah haihuwar manzan Allah. Allah sai mu raya daren sallah. Allah maulidin manzan Allah. Allah yau daren babbar sallah. Allah haihuwar manzan Allah. Allah sai maraya daren sallah. Maulidin manzan Allah. Allah yau daren babbar sallah. Allah haihuwar manzan Allah. Allah to fa na ce bismillah. Allah na kira sunan Allah. Allah dan ya gyara ma'amillah. Allah yau daren babbar sallah. Allah haihuwar manzan Allah. Allah ya ta'ala mai iko. Allah ba shi dukkan fifiko. Allah ba abokin gamgam ku. Allah shi karansa ya kai tsaiko. Allah shugaban bayin Allah. Allah na yi salati a dominsa. Allah gaisuwa bisa alansa. Allah ta gama da abokansa. Allah tarsashin matayensa. Allah duk ɗiyan manzan Allah. Allah ‘yan uwa bayan wannan ɗan abin da na kawo wannan, ga bayani mu ji wannan. Allah ne nufina yau ɗin nan ambatan manzan Allah. Na ce ni nufina yau ɗin nan ambatan manzan Allah. Allah mantaka baban Kasim, Sidi jikan Ibrahim. Allah baya kai abani Hashim, ya mahaifin Ibrahim, kafi kowa gun Allah. Allah rabbana da tsirarka agun Muhammadu manzanka. Almustafa zaɓaɓɓanka, wanda ka bai yardarka. So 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 da ƙamuna duka jimla. Allah kai yanzu ba da daɗewa ba, so nake yi in duba, ba ni so na yi kankan ba, wallahi dan biyayya da mahabba, wallahi za na gaida gwanin sallah. Allah gaskiya ba ƙarya ba, ba a yi sai an saba.
Ba ina ziga kaina ba. Allah, ban nufin alfahari ba. Godiya na yi wa Allah. Allah kai ci Allah na tuba. Astaghfirullah. Kai ci Allah na tuba. Laifukana na duba. Sun yawaita ƙwarai har ba Allah zan iya na kiyaye ba. Allah ya makage na Allah. Allah na yi roƙo ya rabba. Tunda na ce na tuba, a ba mu kairi da ijaba. Dan Abubakare Garba, sahibin manzan Allah. Allah ya ta'ala kallaƙo, gani na zama mallako. Allah na zamanto mushtaƙo gun sahabi Faruku, Umarin manzan Allah. Allah shugabana Usmanu, sayyidi ɗan Affanu. Allah mai karatun Ƙur'anu, mai yawan hasken denu, wal wal mai yawan sujadar sallah. Allah rabbana kai ne hayyu Ali, kar ka samu cikin gayyu dan ma'aikinka na biyu har abokin Saliyu, kaji ɗan uwan manzan Allah. Allah rabbana kai magare su lahira har in gansu, tun a nan na bege su dan saboda ina san su tabbacin manzan Allah. Allah yan uwa da abokanmu, ga bishara zan ba mu. Idan na ce albishirinmu, goro gora manya ku kawo mun, to mu ƙara yawan sallah, sannan mi salati ga Mahamudu, mi salati ga Mahamudu, mi salati ga Mahamudu, shugaba na ɗan abudu, wanda bai aikin amudu. Allah kuskure ma ko fardu, wallahi sidi bai saɓan Allah. Allah hasali a kiran sallah har iƙama duk jumla. Allah sanda duk aka ce Allah, sai a ce manzan Allah. Allah sanda duk aka ce Allah, sai a ce manzan Allah. Allah sanda duk aka ce Allah, sai a ce manzan Allah. Allah dan isar sagun Allah. Allah ya samai suna ɗaha, Allah an kira shi da Awaha, domin dogaro na yi Allah. Allah kun ga zance na saha ya yi daidai ba Allah. Allah an rasul ma'aikinmu, an rasul masoyinmu, Ar-Rasul macecinmu, Allah Ar-Rasul mashaidinmu, gobe gun zatin Allah. Allah gaisuwa ta na miƙa gunka jikan Ishaƙa, zuciya na min saƙa, Allah in yi baitocin waƙa dan yaban manzan Allah. Allah gaisuwar ta cancanta, sannan godiyar ta wajibta, zantukan sun inganta, shugaba ka fifita Allah duk akan bayan Allah. Allah ne cikin wannan sabaga, Allah mai yawan kyawun siga, Allah na yi zance ba loga, so nake yi in waiga gun manzo wabin Allah, masu baiwa ba illa, masu haske ya fitila wal, masu gyara ma'amiyalla, masu girma gun Allah, sai Tijjani Abul Faila, Allah ɗan Muhammadu mai shiriya, shi ya samu akan hanya wacce ba a jayayya. Allah sai biya sai soyayya, sai zumunci dan Allah. Allah Shewa Abil Abbasi, oh, masu yayi ilbasi, Allah masu bautar ƙudusi, shugaba na nibarasi, kaji ɗan gidan manzan Allah. Eh, shugaba Ibrahimu, shugaba Ibrahimu, shugaba Ibrahimu, yes, kaulaki ke raina mu. Allah shi ya ɗau duka nauyinmu, za shi ja mu shi kakkai mu har gaban manzan Allah. Eh, ya imamu ne naka, Allah ya imamu ne naka, sannan ya imam kai ne namu, Allah namu ne kai ba shakka, ga mutsindin hadararka. Allah shehu ba mu fuyo danka, Allah shan sakewar ke Allah. Allah ƙoƙari zan daɗa hemma, ‘yan uwa na ga alama, domin ga maga na kama, Allah ga madafa na kama, Allah ga madafa na kama, tunda na so Barhama, tunda mun so Barhama, tunda mun so Barhama, yes, san ƙwarai domin Allah. Allah nan maraya har ƙauye ba abin da ya ka tauye. Allah ga magana mai ƙaye, yau hijabi an yaye. Allah yau hijabi an yaye, yau hijabi an kware, yau hijabi an ɗauke. Ga maga manzan Allah. Allah yau hijabi an yaye. Allah ga maga manzan Allah.
Allah yau hijabi an yaye, ga mu ga manzan Allah. Allah yau hijabi an yaye, Allah ga mu ga manzan Allah. Allah kai ga mu ga manzan Allah nan. Allah ga mu ga manzan Allah. Ga mu ga manzan Allah. Allah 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 ga mu ga manzan Allah. Ga mu ga manzan Allah. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شيخ إبراهيم الياس.